Wannan ƙwayar shinkafa ɗaya za ta iya zama maka masifa ma ta hana ka ma shiga aljanna, Allah wal iyazu billah. Saboda haka muna fatan za ta kai inda ta kai, kuma ba za mu ba shugaban ƙasa kunya ba, kuma mun gode da wannan dama da ya ba mu na cewar ya ga zaɓen mutane ne ingantattu da yake ganin za a samu a sauya yadda ake yin abubuwa.
A lokacin kafa gwamnati wasu suna cewa kamar ma kin fita daga cikin jam'iyyar ta APC haka.
Da bana cikin APC ko bana cikin siyasa ko sakuta, ta ina ma za a ɗauko ni a saka ni a cikin wannan kwamiti ɗin har in samu in taimaka wa al'umma ta iya inda zan iya taimakawa. Ko ba ma a APC nake ba, abin da ya shafi na gyara ƙasa dole in samu in fito in san yadda zan yi a taimaka a tallafa a gyara ƙasar nan. Idan mutane suna cikin raɗaɗi da wani taimako ko gudunmawa da zan iya bayarwa, dole zan fito na yi, tunda dai Najeriya ce a gabanmu, dole mu samu mu haɗu mu gyara ta gaba ɗaya.
Wasu ba za su ce shi wannan mukami na rabon shinkafa ba ta Tinubu ya miki kankanta ba misali.
Wanda zai sa a yi tunanin wani abu ko a yi tunanin gaskiyarka ko a yi tunanin damuwarka da jama'a har a sa ka a abin da ya shafi da jama'a, a yi tunanin kana da amanar da za a iya sa ka a wasu abubuwa da ake ganin za ka iya gyara su tafi daidai. Ai ina ganin wannan shine girman, wannan ba ƙaramin abu ba ne ni a gurina. Abin da nake son dai mutane su tabbatar shine tabbas ana yin ƙoƙari ne yadda za a sauƙaƙa wa talaka matsalar rayuwa da ake fama da ita. Tabbas 'yan Najeriya suna cikin zuciyar shugaba Bola Ahmed Tinubu, kuma ya tura mu ya ba mu saƙo mu ba wa mutane haƙuri, kuma a ba su wannan shinkafa a matsayin tallafi, a matsayin cewar daga gurin shugabansu take da ya damu da su kuma yana sane da su, ba wai ya manta da su ba ne, shi ma hankalin shi ba a kwance yake ba. Ana duk yadda za a yi ne a san yadda za a yi a gyara wa talakan Najeriya rayuwarsa. Kuma sannan ina son mutane su gane cewar duk wani mataki da ya kamata a yi an bi a samu shinkafar nan ta je gurin talaka. Kuma wannan rabo yanzu aka fara yin shi, da akwai wasu da za su dinga zuwa, ba a ce duka kowa zai samu ba, amma cikin ikon Allah muna kyautata zaton gaskiya za a samu sassauci. Kuma da akwai ma wani da jiya da aka kaddamar da wannan taron, na gaya maka na gaba ɗaya arewa maso yammacin Najeriya ne. Da akwai shi minista na noma wanda ya zo ya yi wata magana mai daɗi da gaskiya na ji daɗinta, ban san da ita ba sai a jiya, na cewar da wasu buhuna yanzu, gaskiya tirelolin da yawa, buhuna ne dubu ɗaruruwa kuma miliyan wani abu da ake za a zo a kawo su wanda suke kilo 50 ne. Kaga mu wanda muka raba kilo 25 ne. Aka kawo motoci dubu, aka kawo buhuna 23,000. Daga baya kuma aka kuma ƙaro tireloli uku, ya koma ya zama kamar buhuna wajen 26,000. To wannan su wanda za a kawo su kuma daga baya ɗin nan kilo 50 50 ne na shinkafa wanda aka zabtare farashin shi, za a koma ana sai da shi 40,000. Saboda a halin yanzu da ake ciki, Malam Zahraddeen, ina ga buhun shinkafa ya kai kusan 80,000. To, 75. To, ka gani an samu ragi na kusan rabi. Duk kaga wannan abubuwa ne da suke nuna ana duk ƙoƙarin da za a yi a rage wa talaka wannan wahalar rayuwa da ake ciki. Kuma ni a matsayina na mace na samu na shiga wasu lungunan da kaina, na ga wasu talakawan, you know, na ga mutanen ƙasa dai haka wanda suke mabuƙatan ne, an shiga an musu bayani, an nuna an damu da su gaskiya, kuma suna farin ciki da wannan tsarin da aka yi.
To Hajiya Maryam, kamar da me da menene kuka kaddamar da raba shi a nan Kano ɗin?
Eh to, alhamdulillah, abin da aka ƙaddamar da rabawa a jiya kenan, wannan ne, shinkafa ce. Shinkafa ce da shugaban ƙasa ya bayar a kawo wa mutanen Kano, wanda kuma sai da ma aka ƙara saboda cewar an san yadda Kano take da jama'a da kuma suna da buƙatar irin wannan tallafin. Saboda haka an kawo buhuna ne masu ɗimbin yawa, tirela tirela, da aka samu aka ƙaddamar jiya. Kuma wato abin da aka ƙaddamar jiya ba ma wai na Kano ne kawai ba, an yi shi ne a matsayin na arewa maso Yammacin Najeriya gaba ɗaya. Tunda Kano kusan ita ce zuciyar Northwest da ake faɗa zone, to wannan abu ya haɗa gaba ɗaya. An launcha shi ne, an ƙaddamar da shi ne a matsayin tallafin shugaban ƙasa na shinkafa zuwa ga arewa maso yammacin Najeriya, amma a Kano aka ƙaddamar da shi, kuma sannan su ma sauran garuruwa za a bi su gabaki ɗayansu duka Najeriya ma, ko ina za a kai musu wannan tallafin, ko duka jihohin Najeriya 36.
To, Malama Maryam, wani lokacin ana zargin irin wannan tallafi daga gwamnatin tarayya, idan an ce an baya da baya kaiwa ga mutane. Kamar ya kuka tsara a kwamitin ku za ku raba shi wannan tallafi ga talakawa?
To, magana farko gaskiya shugaban ƙasa abin da ya damu da shi kenan, cewar talaka shine a gaban shi. Ba maganar fati, ba maganar ɗan wannan fati ne ko ɗan wannan, duk wani talaka mai buƙata shine a cikin ran shi, shi yake son yake da wannan zummar son taimakawa ɗin. Kuma ba wai ana bayarwa ba ne a maida mutane kamar ko almajirai ko wani abu, abu ne da yake nuna dai tausayi da nuna wa cewa al'ummar Najeriya yana sane da su, kuma yana ƙoƙarin yadda zai yi duk abin da suke fama da shi yana sane da shi, ba wai bai sani ba ne. Wanda ina ganin ana son a gyara tun daga farko, dama ya kamata a shugabanni su zamanto masu sauraron al'ummarsu. To alhamdulillahi, ina fatan an ɗauko hanyar gyara ne ta hakan, tunda ake sauraron sa, ake sanin halin da suke ciki, kuma ake ɗaukan matakai na yadda za a yi. To alal haƙiƙa, wani abun ban sha'awa shine da aka tashi aka tsara wannan kwamiti ɗin, shi Deputy Senate President wato Senator Barau Jibrin ya yi iya ƙoƙarinsa na cewa ya janyo mutanen da aka sa, ba a ƙyamaci kowa ba, an zauna an haɗu an tattauna, an kuma zama an tattauna, an kuma zama an tattauna.
To an ga wasu daga cikin sanatoci na jam'iyyar NNPP mai adawa a Kano sun zo wurin rabon shi wannan tallafin abinci. Wasu kuma sun fara zargin cewa kamar ku 'yan jam'iyyar APC kuna ƙoƙarin amfani da wannan rabon abincin ne kenan wurin janyo su waɗannan 'yan adawa zuwa jam'iyyar ku.
Kai kai kai, subhanallahi, wannan magana ai hankali ba zai ɗauka ba, Malam Zaharaddini. Tunda yanzu shi sanatan da shi kanshi bai wuce shi ma ya sai shinkafa ya raba wa gundumar da yake wakilta ba, ya za a yi shinkafa ta zo ta janye shi zuwa wani fati? Ai ina ganin wannan magana ce da kwata-kwata ba ta da tushe ko fasali. Kwata-kwata ba haka ba ne, an samu dai a janyo su ne domin a san a tabbatar kuma mutane su shaida an musu adalci. Suna da masu wakiltar su, to masu wakiltar nan tasu ko daga wani fati ne. Wato Malam Zaharaddini, wani abu da muka haɗa da shi shine za ka san ƙungiyar gamayyar parties na ƙasa IPAC, har da shugabanninsu aka haɗa a cikin wannan tsarin. Saboda haka abu ne da na kowa da kowa, da 'yan PDP da APC da ANPP. To me yasa ba a ce su 'yan PDP su ma an janyo su ne haka ba? Mu an buɗe wannan tallafi yanda kowa da yake son a taimaki mabukata a Najeriya nan, kuma yake da kishin ƙasarsa, yake da son cewar a ga an yi rashin zalunci an kai inda ya kamata a kai. Ina ga mutane sun haɗa kansu wannan karan, shugaban ƙasa ya yi ƙoƙarin yin hakan, an tabbatar da cewa in Allah ya so ya yarda wannan karan za a ga bambanci.
Abin da mutane suke ta cewa shugaba Tinubu ya sha cewa ya ba da tallafin abinci amma suna cewa ba su gani ba. Kamar wannan sabon tallafi ɗin nan da kwamitin da kike ciki na shi mataimakin shugaban majalisar dattawa, ta yaya za ku isar da wannan abinci zuwa ga mutane? Menene zai sauya?
Eh to alal haƙiƙa babban damuwar dama a shugabanni shine cewar wasu sun yi ƙorafin tun da an fitar. Kasan a yanayinmu na yanzu da wani abu da yake faruwa da ake cewa rijiya ta ba da ruwa guga ta hana, Malam Zaharaddini, to muna kyautata zaton abin da ya faru kenan, kuma shi yasa aka ɗau waɗannan tsauraran matakai don a samu a tabbatar abu ya je hannun al'umma, a ƙara ba su haƙuri kuma a rage musu ko yaya mutum dai ya san an san da shi kuma an damu da shi.
A wasu jihohi an zargi hatta shugabannin, ko in ce jagororin rabon tallafin nan na shinkafa, da cewa sun kwashi shinkafan nan sun sa a gidajensu da sauransu. To kamar ku wannan kwamiti naku, waɗanne irin matakai za ku ɗauka haka domin ganin cewa ku a cikin kwamiti ɗin ma ba ku azarta kanku da shi wannan tallafi na shinkafa ta Tinubu ba?
Kaga yanzu a wannan ƙaddamarwa da aka yi, dama tun da muke haɗuwan muke tattaunawa mu ta yadda za a tsara abin nan tun daga Abuja, an kasa Kano ne zuwa kashi uku. Da akwai Kano ta Kudu, wadda ita ce za ka ga 'yan kwamitinmu suke shugabanci, kamar su Senator Kawu Sumaila, kamar su Honorable Alhassan Rurum, da kuma Honorable Minister ta State Hajiya Mariya Bunkure, su ne daga wannan ɓangaren. Sannan mu kuma da akwai ɓangaren mu, mu ne Kano ta Tsakiya. To a Kano ta Tsakiyar nan da akwai Senator Rufa'i Sani Hanga, da akwai ni, da akwai Alhaji Abdullahi Abbas wanda shine shugaban jam'iyya, sannan da akwai Alhaji Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi, shi ma wanda yana cikin wannan Kano ta Tsakiya. Mu kuma a nan namu yake. Sannan da akwai kuma na Kano ta Arewa, wanda shine mai girma mataimakin Senate President, Senator Barau Jibrin yake wakilta tare da Honorable Minister na Housing na State, Honorable Minister Tijjani Gwarzo. To haka aka yi wannan abin daki-daki, sannan aka faɗaɗa har izuwa ƙasa. Wato abin da aka yi wannan abin an yi shi ne har izuwa ward. Kuma aka samu wakilin kowace jam'iyya a daga ƙasan wannan ward. Wannan ƙwayar shinkafa ɗaya za ta iya zama maka masifa ma ta hana ka ma shiga aljanna, wal iyazu billah. Saboda haka muna fatan za ta kai inda ta kai, kuma ba za mu ba shugaban ƙasa kunya ba, kuma mun gode da wannan dama da ya ba mu na cewar ya ga zaɓen mutane ne ingantattu da yake ganin za a samu a sauya yadda ake yin abubuwa.
To Hajiya Maryam, tun bayan da aka yi naɗa muƙamin ministoci aka kafa gwamnati ta shugaba Tinubu, a iya cewa an ji ki shiru, kamar mutane 'yan Najeriya za su zo su ji ina kika shiga ne.
To wallahi alhamdulillah ba wani abu, ka san komai Allah ne mai yin shi, kuma komai kaddara ne, kuma rabonka baya taɓa wuce ka, abun kuma da ba naka ba, ba ta yadda za a iya zo gurin ka, abun kuma da yake naka in duniya duka za ta haɗu ba za ta hana ka ba. Wannan shine mu musulmai ne masu imani. Bayan nan abubuwa da yawa sun faffaru wanda a ciki har Allah ya sa na samu na yi auri mai gidana, kuma yana iya ƙoƙarinsa ya tallafa min, yana ƙoƙarinsa dai wajen taimakawa na cewar a matsayina na mace na ci gaba, ba wai ya daƙile ni ba. Saboda haka alhamdulillah ba wani abu ba ne. Ka ga yanzu da aka sa ni wani abu, ai ka ga na fito kuma an gani.
Waɗancan abubuwa da suka faru a lokacin kafa gwamnati, wasu suna cewa kamar ma kin fita daga cikin jam'iyyar ta APC haka.
To Malam Zaharaddini, yanzu kamar da bana cikin APC ko bana cikin siyasa kusa kuta, ta ina ma za a ɗauko ni a saka ni a cikin wannan kwamiti ɗin har in samu in taimaka wa al'umma ta iya inda zan iya taimakawa. Saboda haka ina ganin mu ba ma ƙasa a gwiwa, mun daɗe muna yin wannan abu saboda al'ummar Najeriya. Wani ƙaramin abu ba zai sa wai ka ce ka zare hannunka. Ko ba ma a APC nake ba, abin da ya shafi na gyara ƙasa dole in samu in fito in san yadda zan yi a taimaka a tallafa a gyara ƙasar nan. Idan mutane suna cikin raɗaɗi, da wani taimako ko gudunmawa da zan iya bayarwa, dole zan fito na yi, tunda dai Najeriya ce a gabanmu, dole mu samu mu haɗu mu gyara ta gaba ɗaya. To idan bana cikin fatin APC, ta ina za a janyo ni in samu a ce in zo in tallafa wa mutanen nan, tunda dai duk abin da aka yi da 'yan fati ne na ƙasa ko ma wani irin fati ne.
Amma a ƙarshe wasu ba za su ce shi wannan mukami na rabon shinkafa ba ta Tinubu ya miki ƙanƙanta ba misali.
A to ai Malam Zaharaddini, abin da zai sa a yi tunanin wani abu ko a yi tunanin gaskiyarka ko a yi tunanin damuwarka da jama'a Har a saka a abin da ya shafi da jama'a, a yi tunanin kana da amanar da za a iya saka a wasu abubuwa da ake ganin za ka iya gyara su tafi daidai. Ai ina ganin wannan shine girman, wannan ba ƙaramin abu ba ne ni a wurina.
DW Hausa Hausa Hausa.